Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na yau Talata, 2 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Ni ce Amina Buhari Auna tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke gabatar muku da wannan shirin a yau 2 ga watan Mayu na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Maryam ɗauke da kanan labarai.
To Amina, hukumar kula da shige da fice ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 334,000 suka rasa matsugunansu a Sudan tun bayan ƙazamin faɗan da ya ɓarke tsakanin ɓangarorin sojan ƙasar biyu. Jami'an gwamnatin Somaliya na tattara bayanai daga mazauna ƙasar game da 'yan Somaliya da ke jira a kwaso su daga Sudan. Ƙasar Jamus ta kori jami'an diflomasiyyar Rasha a tsakiyar watan Afrilu don rage yawan jami'an leƙen asiri a cikin ƙasar ta.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Ghana ta aika da wato jirgi domin kwashe ɗaliban ƙasar su kimanin 73 sakamakon rikicin da ya barke a Sudan a watan jiya. Sannan za ku ji cewa yayin da aka shiga yanayin damina, hukumar hasashen yanayi ta Najeriya ta ce akwai barazanar samun ambaliya a wasu ƙananan hukumomin Najeriya. A jamhuriyar Nijar kuma za mu duba lamarin wasan hawan ƙaho, ɗaya daga cikin al'adun ƙasar da mutane ke alfahari da su shekara da shekaru. Muna kuma tafe da shirin noma da kaɗan daga cikin ra'ayoyinku masu sauraro. Amma kafin nan bari mu fara da muku labaran duniya na kashin farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Hukumar kula da shige da fice ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 334,000 ne suka rasa matsugunansu a Sudan tun bayan ƙazamin faɗan da ya ɓarke a watan da ya gabata tsakanin ɓangarorin sojan ƙasar biyu. A wani taron manema labarai a Geneva ne hukumar kula da ƙaurar jama'a ta ƙasa da ƙasa ta bayyana hakan. Haka kuma a wurin taron hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa sama da mutane 100,000 sun tsere daga Sudan zuwa ƙasashe makwabta. Sabbin alkalaman na zuwa ne kwana ɗaya bayan da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wani hasashe inda ta ce faɗan ka iya tilastawa mutane sama da 800,000 tserewa daga ƙasar da ke arewacin Afirka. Mataimakin shugaban ofishin hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Ra'uf Mazu, a jiya Litinin ya bayyana cewa hukumar ta shirya don mutane 815,000 su fice daga Sudan zuwa ƙasashe bakwai da ke makwabtaka da ƙasar. Ya ce adadin ya haɗa da 'yan Sudan 580,000 da kuma 'yan gudun hijira na ƙasashen waje da ke zama a Sudan ɗin. Jami'an gwamnatin Somaliya na tattara bayanai daga 'yan ƙasar game da 'yan Somaliya da ke jiran a kwaso su daga Sudan. Jami'an sun fito ne daga hukumomin gwamnati da yawa, ciki har da ma'aikatar harkokin wajen Somaliya, wacce ta jagoranci shirya jigilar 'yan Somaliya ta jirgin sama. 'Yan Somaliya 148 ne suka isa birnin Mogadishu ranar Lahadi. Abdulrahman Nur Muhammad Nari, babban jami'i a ma'aikatar harkokin wajen Somaliya, ya ce za a maido da ƙarin wasu 'yan ƙasar nan ba da daɗewa ba.
We intend to continue evacuating more people in the future, while in the meantime our embassy in
Muna da niyyar ci gaba da kwaso ƙarin mutane a nan gaba, yayin da a halin yanzu ofisoshin jakadancinmu a Sudan da Habasha suke taimakawa 'yan ƙasarmu da ke tserewa daga Sudan ta Habasha. Makonnin da aka kwashe ana gwabza fada a baya-bayan nan tsakanin ɓangarorin sojan Sudan biyu, lamarin ya yi tasiri sosai akan ƙasar Somaliya saboda ƙasashen biyu na da alaƙa mai ƙarfi a fannin al'adu da ilimi. Ƙasar Jamus ta kori jami'an diflomasiyyar Rasha a tsakiyar watan Afrilun da ya gabata don rage yawan jami'an leƙen asiri a cikin ƙasar, a cewar gwamnatin Jamus, a zaman dalilin wani mataki da ya janyo mai da martanin korar jami'an ƙasar da Rasha ta yi. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Jamus ta fitar, ta ce ayyukan waɗannan jami'an bai dace da matsayinsu na diflomasiyya ba. Ta ƙara da cewa tana magana da Rasha game da lamarin a makonnin baya-bayan nan. A baya Jamus bata ba da hujjar korar jami'an diflomasiyyar ba, wani mataki da ya janyo korar ma'aikatan ofishin jakadancin Jamus a Rasha guda 20. Ma'aikatar harkokin wajen Jamus ta tabbatar da cewa ma'aikatan ofishin jakadancin sun bar Moscow a jiya Litinin. Jamus da ke hulɗar tattalin arziki ta kudda kudda Rasha kafin mamayar Ukraine Ta juya wa Moscow baya, yanzu tana tallafawa Kiev a rikicin ta fannin kuɗi da soja. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, a gaida Maryam Dauda. Kafin mu kawo muku ci gaban labaran, bari mu duba taskar rahotanninmu. Yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da kwashe 'yan ƙasarsu daga Sudan sakamakon rikici tsakanin sojoji da rundunar kai ɗaukin gaggawa, hukumomi a Ghana sun aika da jirgi domin kwashe ɗaliban ƙasarsu kimanin 73. Da yammacin yau Talata ne ake sa ran isowar ɗaliban a Accra. Na tattauna da wakilinmu Idris Abdullahi wanda ke bin diddigin lamarin a Accra. To a halin yanzu dai a ina kuke?
A hali yanzu muna filin tashi da sauka na jiragen sama na Kotoka da ke nan birnin Accra, kuma mun zo ne saboda ɗalibai na Ghana da suke karatu a ƙasar Sudan da kuma wasu 'yan Ghana da ke can da aka kwaso su aka dawo da su gida saboda yaƙin da ke wakana a ƙasar Sudan. Mun zo, amma muna sa ran za su sauko nan ba da jimawa ba, insha Allah.
Da suwa da suwa ake sa ran za su iso?
Sanarwa da ta fito daga wato ma'aikatar ƙasashen waje da harkokin ƙasashen waje na Ghana da ta fito, mun samu labarin cewa almajirai 74 ne za su zo a yau ɗin nan. A cikinsu akwai injiniyoyi guda biyu da yake waɗannan an riga rabu da su tun daga Ethiopia da Egypt, da ɗan bal guda ɗaya. Domin haka muna sa ran almajirai 74 za su sauko daga ƙasar Addis Ababa, wato Tanzania, daga nan suka taso. Domin mun samu labarin cewa daga Sudan sun bi sun shiga mota suka kai zuwa ƙasar Ethiopia, bodan Ethiopia nan, daga nan kuma suka sake shiga mota suka je Addis Ababa. Daga Addis Ababa aka ɗauko su zuwa nan birnin Accra kai tsaye.
To waɗannan su ne kashin farko na zuwa?
Eh, waɗannan su ne na farko da aka fara kawowa daga ƙasar Sudan. Amma rahoton da yake mun samu daga ma'aikatar ƙasashen waje na nuni da cewa suna nan duk sun ba da wasu lambobi da za a sa duk ɗan Ghana da yake ƙasar Sudan idan yana neman taimako ya fita daga ƙasar Sudan, sun ba da lambobi da mutanen da za a nema domin su taimaka musu. Akwai lambobin mutane daga, akwai ɗaya daga Ethiopia, ɗaya kuma daga Egypt, ɗaya kuma yana ƙasar Sudan. Wannan lambobin duka sun bayar a cikin wannan sanarwa da suka fitar ga manema labarai, wanda yake idan wani na da ɗan uwa a Sudan yana so ya fita daga cikin Sudan, a nemi waɗannan mutane in ya so a sanar da su domin a taimaka musu su fita. Amma waɗannan 74 da muke sa ran za su sauko yanzu, waɗannan su 74 nan almajirai ne 'yan Ghana da suke ƙasar Sudan.
Da suwa da suwa suka je tarbansu?
Eh, wa'inda muke tare da su a waje kafin mu shigo cikin airport iyayen almajirai ne yawanci, da yayyu da 'yan uwa da suka zo domin su tarbi almajiran da za su zo daga ƙasar Sudan. Kuma wasu da muka ɗan hira da su sun nuna mana jin daɗin su, kuma sun bayyana irin ƙoƙari da gwamnatin Ghana ta yi na shigo da su. Sannan kuma wasu sun bayyana mana irin tashin hankalin da suka shiga lokacin da suka ji cewa ana gudanar da wannan yaƙi na tafiya a ƙasar Sudan, da kuma irin labaran da 'ya'yansu da 'yan uwansu ke ba su lokacin da suna Sudan kan abin da yake faruwa na yaƙi a ƙasar Sudan. Amma yanzu suna cikin farin ciki da walwala, suna waje suna jira almajirai su sauko, 'yan uwansu su sauko domin su tarbe su.
To menene makoman ilimin ɗaliban da ke cikinsu?
Gaskiya game da ilimin waɗannan yara har yanzu ba za mu iya mu ce komai a kai ba, sai dai daga baya idan sun sauko watakila za mu iya mika wannan tambaya ga wato sashen ilimi ko kuma wato kili ko wani jami'i na ma'aikatar harkokin ƙasashen waje domin mu ji abin da zai faru daga game da iliminsu. Amma a bisa dukkan alamu wayannan almajirai idan sun sauko dole za su jira su ga abin da zai wakana a Sudan. Dan an neme su su koma, to lalle lalle za su yi farin cikin koma su koma da ilimin su insha Allah. Iyakacin abin da za mu yi mu ce kenan, amma daga baya wannan bayani duka za mu haɗa sanni da za mu haɗa gaba ɗaya ya so mu aiko da shi cikakken rahoto da zai biyo nan gaba.
Wannan shirin yana zuwa muku ne daga birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da kuma 60 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya jin mu a tashar mu ta VOA Africa mita 200.5. Bayan haka, a yaushe kuke so, za ku iya zuwa shafukanmu na intanet wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin jin shirye-shiryen mu. Yanzu kuma ga Maryam ta dawo da ƙarashin labaran duniya.
Wani Bafalastine da aka tsare a wani gidan yarin Isra'ila ya mutu bayan da ya yi tawayen cin abinci tsawon wata 3. Hukumar gidan yarin Isra'ila ta ce an ga Kaidar Adnan ɗan shekara 45 a suma a cikin ɗakinsa da safiyar yau Talata a gidan yarin Ramla da ke tsakiyar Isra'ila, kuma aka kai shi asibiti inda aka tabbatar da mutuwarsa. Adnan ɗan ƙungiyar masu zafin kishin addinin Islama ne. Ya fara ƙin cin abinci jim kaɗan bayan da aka kama shi a yankin yamma da kogin Jordan ranar 5 ga watan Fabrairu bisa zargin ayyukan ta'addanci. Hukumomin gidan yarin Isra'ila sun ce Adnan ya ƙi yarda a yi masa jinya a lokacin da ake tsare da shi. An dai sha kama Adnan bisa zargin aikata ayyukan ta'addanci, kuma ya sha bijirewa cin abinci lokuta da dama don nuna rashin jin daɗin tsarewar da ake yi masa a gidan yari, inda ake tsare waɗanda ake zargi da aikata wani laifi har sai baba ta gani, ba tare da gabatar da tuhuma a kansu ba ko kuma gurfanar da su a gaban kotu. Shugaban Amurka Joe Biden ya jaddada wa shugaban Philippines aniyar Amurka game da tsibirin da ke kudu maso gabashin nahiyar Asiya yayin da ake ci gaba da takun saƙa tsakanin Amurka da China. Amurka na nan akan bakanta akan aniyar kare ƙasar Philippines, ciki har da yankin tekun kudancin China. Kuma za mu ci gaba da tallafawa ƙudurorin zamanantar da sojojin Philippines, a cewar Biden. Shugabannin biyu sun rattaba hannu akan wata sabuwar yarjejeniyar haɗin gwiwa ta tsaro a jiya Litinin domin ƙarfafa tsaron ƙasar Philippines da kuma tallafawa wajen zamanantar da sojojin ƙasar.
To madalla, a gaida Maryam Dauda da ta kawo mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kamar yadda muka bayyana a farkon shirin, ambaliyar ruwa dai na haddasa asara, wato asarar ɗimbin dukiya da rayukan jama'a a kusan duk shekara. A bana ma hukumar hasashen yanayi ta Najeriya ta ce akwai barazanar samun ambaliya a wasu ƙananan hukumomin Najeriya, a ciki har da jihohin arewa maso tsakiyar ƙasar. Wakilin Amina Mustapha Nasiru Batsari ya yi mana rahoto na musamman a kai.
A yayin da damanar bana ta fara kunno kai, wasu al'ummomin da ke zaune a gabar kogunan Niger da Kwara sun fara nuna fargaba game da matsalar ambaliyar ruwan da ake samu a kusan duk shekara. A bana ma dai hukumar nan ta hasashen yanayi a Najeriya ta yi gargaɗin samun ambaliyar ruwan a wasu yankunan ƙananan hukumomi na Najeriya, a ciki har da na jihohin arewa maso tsakiyar ƙasar. A yanzu dai al'ummomin da a duk shekara suna samun wannan matsala ta ambaliya sun ci sun fara nuna fargaba kasancewar wata damanar ta sake dawowa. Malam Ahmad Akare, wani mazaunin garin Akare ta yankin ƙaramar hukumar Wushishi a jihar Niger da ke fama da wannan matsala ta ambaliya a duk shekara, ya ce ko da yake yanzu sun tashi daga tsohon garin na Akare, amma har yanzu suna zaune cikin fargaba.
To, halin da muke ciki, tun da dai Allah ya jarabce mu wajen shekaru can baya, mun yi ƙoƙari dai mun tashi daga wurin da muke da mun dawo tudu. Ya kasance dai abin da dai kawai fargabanmu yanzu, wuraren gonakinmu duka muna yanzu dai su muke fama da matsalar ruwa.
Na'am, to su gonakin naku kan hanyar ruwa ne suke ne ko fadama ne wurin?
To ai ka san ita ruwan da yake matsalan dam ne muke samu. Ita kuma dam ba wai ruwan namu ne aka yi ma dam ba, but ruwan namu ta haɗu ne da wanda aka yi ma dam, ita River Kaduna, namu kuma River Mariga. To ita River Kaduna in ta kawo sai ya turo River Mariga baya.
Sai kasance in ya dawo bayan na duk gonakinmu da abubuwa da inda muke da muke matsuguni da duka sai ga ruwa ya shigo.
Ita gwamnati kamar hukumar nan ta HYPPADEC ta ce ta fara aikin sake tsugunar da gidaje domin sake tsugunar da mutanen Akare ɗin. Wane yanayi aikin yake ciki yanzu?
To muna nan dai muna saurare, amma dai a yanzu nan haka dai ba mu ga komai ba.
Kana nan ba a fara gidajen ba?
Ba fara ba.
Na'am, to yanzu me ya kiran ku ga ita gwamnati?
To kiran mu da gwamnati shine muna son da Allah a taimaka mana da inda za mu tsuguna, don yawanci tun da muka taso wurin nan wayansu har yanzu ba su yadda ginin gidajensu ba. Wayansu matan su ma yanzu sai dai su da yake rashin aiki da kuma irin ba abun hannu haka. Wayansu mata har yanzu dai suna tare da juna. Kamar mai mata biyu yanzu sai dai a ce ɗaki guda suna manejin da yara.
To madalla, a gaida Mustapha Nasiru Batsari, sannan a kasance da mu a shirinmu na dare domin jin cikakken rahoton. A jamhuriyar Nijar, wasan hawan ƙaho na ɗaya daga cikin al'adun ƙasar da mutane ke alfahari da su shekara da shekaru. Sai dai sannu a hankali zamani ya sa an fara mantawa da wannan wasa. Wakilin a Yamai Yusuf Abdullahi ya duba mana wannan lamari a wannan rahoton.
Wasan hawan ƙaho wata al'ada ce da mahauta ko rumzawa na wasu yankunan Nijar ke shiryawa a duk jajibirin wata sallar al'ummar musulmi, karama ce ko babba. Ga al'ada dai sarkin fawa ke kawo wani bajinin sa a ƙofar masarauta wanda da shi ne za a yi amfani wajen gudanar da wasan na hawan ƙaho. Nan muna a birnin Maraɗi da ke tsakiya maso kudancin jamhuriyar Nijar. Ɗaya daga cikin yankunan Nijar da ake gudanar da wasan na hawan ƙaho. Shekaru 2 dai kenan da ba a samu gudanar da wasan na hawan ƙaho ba a wannan garin na Maraɗi sakamakon rashin sarki. Wannan al'amarin ya kawo cece-kuce tsakanin al'ummar Maraɗi. Bayan zaɓen mai martaba Ahmed Ali Zaki a matsayin sabon sarkin Maraɗi a farkon watan Nuwamba na shekarar 2022, a karon farko tun bayan zabensa a wannan matsayin, sabon sarkin ya jagoranci wasan na hawan ƙaho.
Jarumai ne yaran Rinji, su ne ke zuwa su yi wasa da sa mai ƙarfi, mai faɗa, kuma duk asirin da kakanninsu suka ba su gare shi suke gwada.
Kofar masarautar Maraɗi ta samu cika makil da mazauna garin da ke cikin murna da kuma zumuɗin ganin wasan da hawan ƙaho. To sai dai ga dukkanin alamu wasu 'yan kallon ba su gamsu ba game da yadda matasan yanzu ke gudanar da wasan na hawan ƙaho. Domin a cewar su wasan ya sha bamban da na shekarun baya.
Rinji in ɗan rinji na in sa ya taho ba wani halbe halbe shi na shure shure. Da ka tun karo shi shi sai karkata kai ne. Su uwaye ba su kwatanta ma ɗiyansu. Kaka ne kuma su iya ta sai ya raci. Wani an raci kana ƙaramin yaro matashi ka tai ɗan mata ka tai.
Bayan dai an kammala wasan na hawan ƙaho, akwai wasu al'adu da ke biyowa baya.
Sannan na hawan ƙaho ida yanke shi ake yi. In aka yanke shi, naman sai a rarraba ma fadawa. Kuma akwai kyauta da sarki yake yi ma sarkin hawa. Sarki yana wa sarkin hawa babbar riga, a naɗa mashi rawani kuma da doki. Kyautar sarki kenan zuwa ga sarkin hawa. Su kuma wannan wanda suka yi hawan ƙaho, akwai tukuici da ake ba su, mutane na ba su kuɗi da kaya, duka ana ba su tukuici.
Ana dai iya cewa wasan na hawan ƙaho na daga cikin jerin al'adun gargajiyar Nijar da zamani ke ƙoƙarin batar da su idan ba a yi hattara ba. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To godiya muke Malam Yusuf. Yanzu kuma sai shirinmu na noma da abokin aikinmu Muhammad Hafiz Baballe ke shirya mana.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki. Noma sannadi na ci gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushen arziki, mu kama noma Ke na ci gaba, kar mu manta baya shi.
Kamar yadda wataƙila wasu daga cikin masu sauraron suka ji a makon da ya gabata, mun fara kawo muku tattaunawar da abokin aikinmu Mahmud Ibrahim Kwari ke da kwararre a harkokin noma a Najeriya, Dauda Salisu Muhammad, kan batun bayar da tallafi ko bashi ga manoma a Najeriya domin bunƙasa harkokin noma a ƙasar. Ga dai ci gaban tattaunawar.
Amma kuma ana cewa ma ai wai akwai katsalandan na 'yan siyasa misali, ko shi kake faɗa yanzu misali, siyasa ce takan jawo misali ba noman zan ba in je a sa sunana a kaya kuma in karɓa in je in sayar a kasuwa.
To ai siyasa ita ce ta ɓata komai. Domin kai da aka ba can, kai ma ta aiwa siyasa ce ta kai ka, alfarmar ce ta sa aka baka. To kana tsoron ai kaman bayani na na farko ne da na maka sanda wancan ya zo karɓar kayan hekta 200. Muka ba shi kayan hekta 14 domin ita muka gani a ƙasa. Ai kaga ta saman ya biyo mana. Ta saman ya biyo mana a lokacin ne har ɗan cacar baki muka yi da daraktan CBN na Dutse a lokacin. Cewar ya za a yi a ba mutum gashi a takarda cewar hekta 200 ne a bashi kayan hekta 14 saboda me? Ka gani? To amma me akwai gaskiya ta iya shi bai sani ba. Domin me akwai sanda muka ce mu za mu je mu auna gonakin da kanmu. Akwai manoman da a ciki suka kai mu gonar wani wanda ba nasu ba.
To,
Ka gane? Idan muka zo kuma muka sa coordinate muka sa, za ka ga abin yana overlapping. Da abu yayi overlapping cewar yau muka sa na'ura za mu ga abin yayi overlapping da yayi mun tabbatar da cewa yau wato kaga aka ga an yi.
in kuka sa na'ura yana maimaituwa.
So daga baya sai muka fahimci juna da shi cewa ai wannan gonar tashi ce wani ya je ya kai. Ka gane? Wani ya je ya kai aka auna. So daga baya ma sai muka tsaye da aikin muka ce gaba ɗaya sai an sake rumafin gaba ɗaya. Aikin ya ja tsaiko. Daga nan kuma aikin da ya kamata a ce an gama, an gama kafin tsakiyar damuna, sai da ya kai mu har kusan a tsakiyar damuna ma ta wuce.
Amma ku da a matsayin ku na ƙwararru da gwamnati ko kuma hukumar gwamnati da aka baiwa kwantiragi na ku dinga wannan aikace-aikace, ba kwa rubuta foto ne ku miƙa wasu gwamnati misali dangane da irin waɗannan ƙalubale misali?
Already wasu sun Ai komai a rubuce yake. Za a buga a takarda, sannan kuma akwai evidence na mapping ɗin nan duka za a tattara wannan awon da aka yi na gona.
Wannan awon na na'ura.
Za ka haɗa da bayanan mu, za ka haɗa ka tura ma gwamnati. To idan aka zo repayment kuma nan gizo yake sa dawo da yauwa, to a nan gizo yake saƙa.
Wato aka zo dawo da kuɗi ko kayayyaki. Kai tsaye za a iya cewa kamar manoman zaune su kansu suna kawo tarnaƙi ma tsare-tsaren bunƙasa ko kuma tallafin da ake wa manoma a su hana shi tasiri kenan.
Gaskiya kuwa wannan shine musabbabin yana hana shi tasiri sosai da sosai. Wannan muna magana ne.
Yaya ne kake ganin to in haka ne ya kamata a yi misali me a gyara irin waɗannan abubuwa?
Yauwa, masha Allah. Yanzu abin da ya kamata a yi in dai ana so abin ya tafi normal. Akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda suna neman irin waɗannan contract ɗin. To akwai su sosai, mun riga mun san su. Waɗanda suke aiki tsakani da Allah, wanda idan ka nema ma sai an baka cin hanci zaka bayar, sun gwammace su rasa wannan kwantaragin da su baka cin hanci ka ba. Da akwai irin su, muna da su a nan Kano da sauran gurare jihohi daban-daban. So domin su mun ɗan yi aiki da su gaskiya an karɓa, domin har gwamnatin jihar Kano a wannan lokutan ta ka kawo masa aiki kuma sun yi, kuma an samu biyan buƙata, wanda da idan aka ba da tallafi ko kuma aro wanda ake so a dawo da shi a gwada, domin abin da kuka dawo da shi shi za a yi amfani da shi a ba mu wasu manoman. So gaskiya bin wannan ɗaukan shawarar tamu da aka yi sai ya zamanto da in aka baya a kashi 100 bai fi ga an samu kashi 4 kashi 5 ba na waɗanda suka dawo da kaya, wannan kashi 90 da wani abin sun tafi. To amma har ga Allah da aka ba ma irin waɗancan sai aka samu yin farko aka samu kashi 45 da suka dawo da shi. Kaga ai an ɗan samu ci gaba, duk da dai ba duka aka abin nan ba, amma an samu ci gaba. To hanyoyin, dawo kan tambayar ka, hanyoyin shine domin su idan suka tashi duk idan suka je so duk gundumar da ta faɗo waɗanda za a ba, to dole akwai shugaba ko mai gari ko mai unguwa, ya danganta da yanayin wajejen.
Kamar kana
Shi ya san wane manomi ne, ya san wane ba manomi ba ne. Especially idan ka mashi bayanin cewa wannan kaya ne gwamnati za ta bayar kuma dawo da su za a yi. Domin idan ka ba mu fake manomi wanda yake na ƙarya, na bogi, to wannan kai fa za ka biya da kanka, domin kai ne shugaba, kai ka san su, kai ka san iyayensu, kai ka san waye mai yi.
Da kai aka dogara.
Da kai aka dogara. Shi kuma duk ya san manya-manyan manoman, manyan shugabannin manya-manyan manoman, so zai kawo su. To kai kana ciyaman, idan ka san wane yana da wasa, ba za ka ba shi ba, domin kai wannan shugaban za ka kawo duk kayan ƙungiyar da take ƙarƙashin ka, kai za ka kawo, kai ma haka, kai ma haka. Idan aka za a samu waje guda a tare su.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu. Idan Allah ya kai mu makon gobe, za mu kawo muku ci gaban tattaunawar. Yanzu a madadin kwararre kan harkokin noma Dauda Salisu Muhammad da kuma wakilin a Kano Mahmud Ibrahim Kwari, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ya sallama da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Kar mu manta baya shi ne fi da mu, sannadin arzikin mu shi ne uwa.
To masu saurare, yanzu kuma sai ra'ayoyinku da kuke aiko mana ta hanyar imel.
Ra'ayi na farko ra'ayinka ne Isa Lawal Girgir, magajin garin Girgir, jihar Yoben, Najeriya, kace matakin hana amfani da taliyan Indomie da hukumar NAFDAC ta ɗauka, hakan ya yi daidai, domin dai Malam Bahaushe ya ce ruwa baya tsami banza. Daga ƙarshe nake kira ga 'yan Najeriya, musamman matasa, da su kiyaye amfani da taliyan Indomie. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Ra'ayi na gaba ra'ayinka ne Bako Umara Kandilwa, jihar Diffa, Jamhuriyar Nijar. Kace shugaba Muhammad Bazoum, dan Allah kai ƙoƙari ka tura jirage domin ɗauko 'yan Nijar da ke makale a ƙasar Sudan zuwa gida Nijar. Domin duk ƙasashe sun fara ɗauko al'ummar ƙasarsu. Allah ya kawo sauƙi ga ƙasar Sudan da sauran ƙasashenmu baki ɗaya, amin. Ra'ayi na gaba ra'ayinka ne Sanusi Madatai da Magaram. Kai ko cewa kai gaza shawo kan rikicin mulki da ke gudana a can ƙasar Sudan da ƙungiyar tarayyar Afirka wato AU da kuma hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi. Hakan abin Allah wadai ne ƙwarai da gaske, domin ni dai ban ga amfanin baɗi ba buddan babu rai. Da fatan Allah ya yayyafa wa wutar rikicin nan da take ƙara ruruwa a Sudan ruwan sanyi ta mutu kurmus. Ra'ayi na ƙarshe da lokaci zai ba mu damar karantowa yau saƙo ne da ya fito daga hannun Sani Mai Lange-lange Yalwa ya wuri. Kace muna jajanta wa iyalai da 'yan uwan mutane 154 da cutar Lassa ta kashe a Najeriya. Da fatan mahukumta za su tallafa wa iyalan mamatan. To, ra'ayoyi da lokaci ya ba mu damar karantowa kenan yau, sai ku ci gaba da rubutowa, sannan a hankali za mu riƙa karantawa.
To kafin mu karkar shirin namu, ga Maryam nan da takaitattun labarai.
A taƙaice, hukumar kula da shige da fice ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 334,000 ne suka rasa matsugunansu a Sudan tun bayan ƙazamin faɗan da ya ɓarke a watan da ya gabata tsakanin ɓangarorin sojan ƙasar biyu. A wani taron manema labarai a Geneva, hukumar kula da ƙaurar jama'a ta ƙasa da ƙasa ta bayyana hakan. Haka kuma a wurin taron, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa sama da mutane 100,000 sun tsere daga Sudan zuwa ƙasashe makwabta. Jami'an gwamnatin Somaliya na tattara bayanai daga 'yan ƙasar game da 'yan Somaliya da ke jiran a kwaso su daga Sudan. Jami'an sun fito ne daga hukumomin gwamnati da yawa, ciki har da ma'aikatar harkokin wajen Somaliya, wacce ta jagoranci shirya jigilar 'yan Somaliya ta jirgin sama.
To masu saurare, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirye-shiryen namu a daidai wannan lokaci.